Mahmud Adamu Bardan Bauchi Kerariya, kana ɗaya daga cikin tsoffin dattawan 'yan siyasa a jihar Bauchi, kuma a gefe guda kana ɗaya daga cikin tsoffin 'yan kwangila, kuma kai ne odita mai binciken kuɗi na farko na jam'iyyar PDP a jihar Bauchi. Gashi za mu tattauna da kai kan batutuwa da dama wanda yake faruwa a matakin ƙasa da kuma a jihar Bauchi. Amma farko da mu so yanzu ka ɗan fara mana bayani a taƙaice, kaman ya ka ji lokacin da ka samu labarin rasuwan ɗaya daga cikin aminanka, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda ya rasu kimanin makonni 2 da suka gabata.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Dahiru muna roƙon Allah ya gafarta mishi. Muna roƙon Allah ya ji ƙayin shi. Muna roƙon Allah alherorin da ya shuka, da wanda suka tsira da wanda ba su tsira ba, duk Allah shi ba shi ladansu. Kurakuran da ya muna roƙon Allah shi yafe masa. Allah ya haɗa fuskokinmu a Jannatul Firdaus. To ni Sheikh Ɗahiru, mutane da yawa ba san tsakanina da su ba.
Da shi?
Eh, mutane da yawa ba san tsakanina da shi ba, amma akwai wasu da kaɗan daga ciki, ‘ya'yansa da almajiransa wanda suka san tsakaninmu. Ni na saba da shi a zamanin mulkin Tatari Ali.
Wato gwamnan jihar Bauchi na farko, na farar hula.
Eh, ina sakataren watsa labarai na NPN na jiha. To a lokacin ne kuma aka yi launching ɗin ƙungiyar Izala. A wannan zamanin ne aka yi launching ƙungiyar Izala a Jos.
Wato aka ƙaddamar da ita.
Aka ƙaddamar da ita. To lokacin da gafinta da tsaminta da zafinta, to abin da aka yi sai ya yi kaset. In ya yi kaset sai ya aiko mun. Irin wanda kaset muke sawa a rediyo, mu kunna, sai in ji duk abin da aka faɗa da saƙon da ya ga yake so in yi. Mun yi wannan da shi. Kuma ni ina son sa, yana so na. Ranar da za a naɗa ni sarkin ƙofan Bauchi, ya zo wurin sarauta na. Da shi aka yi.
Wanda ka nuna mana wasu hotuna ma wanda kuka ɗauka tare da shi ko?
Yawwa. Sannan dukkan abin da ya faru a gidanmu yana zuwa. Babana ya rasu 1984, rahimahullahu, ya zo ya mana ta'aziyya. Sannan ko addu'ar suna za mu yi ko ta aure, nakan aika masa. In na aika masa, zai ko bayi gari zai turo 'ya'yansa.
Ya turo wakilci.
Eh, zai turo 'ya'yansa su wakilce shi. Na shaide shi da wannan. Lokacin yana gidansa na Kobi, kamin ya taso ya koma can na hanyar Gombe. To, mukan tafi da marigayi Kadi Ibrahim Salama, Ibrahim Limanci. Mukan je gaida shi, mukan je gaida shi kamar Juma'a da yamma ko wani ko Lahadi da yamma. To, in ya tare mu mun zanna, dukkan almajiransa da muka same su a wurin sukan fita, su bar mu mu uku. Sai ya sa a kira su duk su zo su gaida ni, su kuma gaida Kadi.
Saboda muhimmancinka.
Eh, saboda mutunta mu da Da yake.
Ƙwarai da gaske.
Sannan Mun zo tafiya, wallahi yakan bi mu har gindin mota, su kuma su buɗe mana ƙofar mota, da ni da Ibrahim Kadi mu shiga mu tafi. Sannan akwai ranar da na jarraba shi, yana riƙe da casbinsa, sai na ce, "Ka ban casbin nan man, Shehu." Sai ya ce, "Gashi."
Ya mika maka?
Wallahi sai ya miƙa mini. Sannan mun yi wani kwana 3 da shi muna jiran jirgi a wani hotel a Jidda, muna ɗaki ɗaya da mutanenmu, da su Alhaji Musa Ayyuka, su Alhaji Halilu, duk an tafi lahira, Allah ya ji ƙayinsu. Mun a wurin ne suka samu ƙaramin shehi, da mu yi ta hira, a yi ta dariya. Na ce masa, "Ni fa ba na ɗariƙa."
Ka gaya masa?
Eh, na ce wato wanda ba ya ɗariƙa ba musulmi ba ne ko kuma mai saɓo ne? Ya ce ko ɗaya. Ya ce kominka na musulunci na nan daidai, sai dai baka da kamisho. Na ce, "Meye kamishon?" Ya ce, "Zikiri."
Ka tambaye shi. To.
Na ce masa haka ne. Sai na ce, "To shehi, yanzu ka san yau na yi zikiri ko ban yi ba?"
Kake tambayansa?
Eh, shi ne ya ce a'a, ban sani ba. Ya ce, "To ai ba za ka ce ba da wannan kaso ba, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yi la ilaha illallahu sau 100, ba wani aiki da za ka yi a duniya ya kai ladansa, sai dai kai ma ka yi la ilaha illallahu sau 100.
Shi ne da kamo shi.
Shi ne za ka kamo shi. Ya ce haka ne. Na ce ko an ce sai na shimfiɗa ƙyalle na taru da mutane? Ya ce a'a, buƙata ana buƙatan ka yi zikiri. Na ce to shi kenan, ina zikiri. Aka yi ta dariya, ya ɓullo ta nan, ɓullo ta nan, amma kuma duk amsoshin da yake ban na gaskiya ne.
Ka gamsu da su?
Na gamsu da su wallahi, ba kuma girman kai.
To tsawon shekaru bai yi
Amma in yana da shi, ni dai ban sani ba, ni bai mun girman kai ba.
A tsawon shekarun da kuka yi.
Yawa, bare ni kuma da nake ɗa ne a gare shi.
To amma bai taɓa maka tayin kai ma ka dulmiya a cikin Tijjaniya ba?
A'a, bai taɓa gaya min ba. Ai ya san ni, ya san gidanmu. Na ce maka yana zuwa in an mana ko alheri ko rasuwa.
Ƙwarai da gaske.
Bai taɓa kira na ba, ni ne nake tsokanarsa, na ce ni fa ba zan yi ɗariƙa ba, ni ɗariƙa. Sai ya ce wa ya ce sai ka yi? Yawwa, bai taɓa tambaya na ba. Ai ya san gidanmu, ai tun ba haife ni ba ya san gidanmu.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, saboda haka ni a wurina har ga Allah mutumin kirki ne. Kuma sauran maganganu da ashararun nasu suke yi, wannan ya rage nasu.
Bayan rasuwansa.
Wataƙila suna ƙara masa wani ladan ne.
To yanzu da wasu abubuwa da riƙa tunawa da shi marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi?
Abin da za a tuna da shi ai yana da yawa. Yanzu dai Sheikh Ɗahiru da nan da Kaduna da su Wasai da shauransu, shi kansa bai san yawan almajiransa ba, wanda suka gama da wanda suke yi. Na tabbata bai san yawansu ba. Wannan bana wani shakka. Sannan gidajensa sai dai a ɗauko fayil. Kuma ban sani ba ko daga baya ana biyan haya, amma ni sani na duk zuba almajiransa kawai yake yi a gidajen.
Su yi ta karatu suna ci abinci.
Eh, duk inda ya sayi gidan su ne kawai za su shiga. Da ka lura na hanyar Gombe na ma yadda ya zamo gidajen saman da ya tashi ya koma wancan. Saboda haka duk inda ka ga gidajensa, ga na Kobi shi ma upstairs duk da wancan, duk inda ka gani za ka samu mutanensa ne a ciki, kuma ba haya suke biya ba. Wannan ba ƙaramin asara aka yi ba. Samun irinsa kuma a Bauchi Zai wuya.
Amma ya ka ji lokacin da shi
Kuma a ranar da aka zo liman ya rasu, za a yi sabon liman. Malam Baban Inna, Chief Imam na Bauchi, rahimahullahu, ya rasu.
Tsohon limamin Bauchi.
Eh, sai aka turo mun da takarda cewa gobe ana neman mu a fada. Shekaru na ƙasa ƙasa da nasu ne, amma a lokacin marigayi Sarkin Bauchi Suleimanu, duk abin da za a yi na dattawa da na malamai, wallahi sai ce a rubuta mini. Ban san dalilinsa ba. In dai za a yi wannan a fada, za a nemi shawarwarin malamai da dattawa, zai ce a rubuta mini.
Saboda muhimmancinka.
Wallahi ni ban san me yasa yake yi ba. Ni kuma sai in je. Tunda an gayyace ni, kuma wanda ya gayyace ni Sarkin Bauchi ne. Allah ya ji kansa. To ran da aka yi sabon liman, Alhaji Inuwa Jahun, da muka zo duk aka taru a Council Chamber, can Sarkin Bauchi ya fito, sai ya zama muna jere da Sheikh Dahiru, kafaɗa da kafaɗa. Na riga shi zuwa, da ya zo shi kuma sai ya zauna kusa da ni kujeransa. To sai Sarkin Bauchi ya ce, na tara ku ne in sanar da ku na ba da limanci Bauchi wa Malam Inuwa Musa Jahun. Na kuma ce masa a cikin kwana 3 ya ɗauko na'ibi a gidan tsohon liman da ya rasu. Sai na yunƙura zan yi magana, zan yi wata tambaya, sai ya mini haka, Sheikh Ɗahiru.
Ya taɓa ka.
Eh, sai ya ce mun, ai labari aka ba mu, ba ya nemi shawararmu ba ne. Saboda haka abin da za mu yi kawai, mu yi godiya mu tafi. Amma mu da shi ne kawai aka ji muna wannan magana, ba san me muke faɗa ba. Sai na ce masa godiya ya kai za ka mana. Sai muka yi godiya, muka tashi muka tafi. Irin wannan zama da shi kuma an yi a Kaduna lokacin da aka je za a yi sulhu tsakanin ƙungiyar Izala da ɗarikokin Tijjaniya da Ƙadiriya a Kaduna, lokacin Gumi yana da rai. Aka yi babban taro za a yi sulhu. Na je wurin. To, da aka je aka dawo, sai aka ba da umarni, Sarkin Musulmi ya ba da umarni cewa kowace jiha Emirate Council ta kafa kwamiti maimakon wanda aka je aka yi na can ɗin nan, to a samu kuma a jihohi an yi. To sai Sarkin Bauchi sai ya sake gayyatar mu, sai na ga an kawo min takarda mu je fada. Sai muka tafi. Sai na ga da malamai da mu ƙananun almajirai, ƙananan shekaru ma, da kuma wanda ma'aikata kenan zan ce na gwamnati ko na ƙaramar hukuma. To, tunda ba ana gaya mana takardan ga abin da za a yi ba, muka zazzauna, Sarkin Bauchi ya fito. Allah ya ji kansa, Suleiman Adamu. To, dama ni na je taron Kaduna. Sai ya ce gashi, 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 yana son umarnin da aka bayar kowace jiha ta kafa kwamitin da za a samu maslaha tsakanin ƙungiyoyi. Muka ce to, Mu fa 'yan Jama'atu Nasril Islam ne, jama'an taimakon addinin Musulunci, mu ba mu ƙungiya. Sai dariya ya ce, to yaya zan yi in haɗa to da Jama'atu Nasril Islam da Tijjaniya da Ƙadiriya da Izala da Islamiyya leaders da me ya zazzana. To sai aka ce a kafa kwamiti. Aka fara kawo suna. Ya dama an ba da umarni kowace local government ta kafa ne. A fara kawo suna ana rubutawa. Tijjaniya, Sheikh Ɗahiru ya ba da sunan wane Bajoga ya rasu, ɗansa Ismaila Bajoga yana nan.
Wanda ya gaje shi.
Wanda ya gaje shi. Gidansa na ƙofar bai jikin ganuwa. Ko Abubakar Bajoga na mance wallahi.
Bajoga dai.
Ya Bajoga.
Malam Sama'ila Bajoga. Mahaifinsa kenan. Dan kenan.
Yawwa.
Mahaifinsa kake magana.
Yawwa, sai aka rubuta shi wanda zai wakilci ɗariƙa. Sai aka rubuta mutum biyu dai aka rubuta wanda za su wakilci ɗariƙa, mutum uku ne ma Amma sun kwanta min shaura.
aka a lokacin.
Sai aka zo Izala, aka rubuta marigayi Alhaji Audu Mai Auduga.
Na bakin kura.
Aka rubuta marigayi Yusuf Ibrahim Bauchi.
Tsohon ɗan jarida.
Aka rubuta Malam Gidado, shi yana nan da ransa.
Malam Gida, ladanin Izala na farko.
Yawwa, limami dai.
Limamin Izala na farko.
Yawwa, aka rubuta shi. To sai mu da ni aka rubuta ni a Jama'atu Nasril Islam, aka rubuta Ibrahim Kadi a Jama'atu Nasril Islam, aka rubuta Garkuwan Bauchi shine chairman a Jama'atu Nasril Islam, Ahmed Kari, Allah ji kansa, aka rubuta limamin yanzu.
Wannan baban yin kenan ko?
Na yanzu.
Na yanzu.
Babansa ne ai baban.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Bala kenan, Alhaji Bala Kwarai.
Bala Lima. Amma ainihin sunansa Sirajo ne, Muhammadu Sirajo. To sai to ba dan ce ba zan karɓa ba, Sheikh Ɗahiru ya ce a rubuta ni. Sai na sunkuya na ce masa, Sheikh, ya ce, na ce ni fa ba malami ba ne.
Ka gaya masa.
Eh, ya ce a yadda ka san kanka haka na san ka.
Kaga ba wani maganin mu.
Yawwa, kaga sai na yi shiru.
Dole ne.
To muka je aka ci gaba da wannan taro. A lokacin abin na da zafi, ba sa ma cin yankanmu.
Mu yan Izala ke.
Eh. To in Ahmadun Kari ya ranar mitin zai yi liyafa, ya yi abubuwa da yawa na abinci.
Da nama zubu-zubu.
Eh, da kaji. In an yi mitin an tashi sai a ci abinci a sha ruwa sai a dawo gida. To duk lokacin da aka zo za a ci abinci, shi Malam Gidado zai zauna a ci da shi, amma Alhaji Abdu da Yusuf Ibrahim Bauchi sai su tashi, sai su ce ajiye musu nasu suna zuwa, sai su je can suna ganawa. To rannan sai na tashi, sai na ce musu ina zuwa, sai na bi su.
Domin ka ga me suke yi.
Eh, na ce a tambaya na je musu. Na ce assalamu alaikum, suka ce alaikum salam. Sai na ce na zo da wani fatawa ne, ban san ko da ku dawo da wuri ko ba za ku dawo da wuri ba. Sai sarkin zaƙin baki Yusuf Ibrahim Bauchi.
Marigayi.
Eh, menene fatawanka? Kuma bai san komai ba shi. Bai san komai ba game da wanda ya shafi shari'a da tauhidi. Sai na ce masa fatawa na, tambayoyi na, ya ce eh. Na ce ɗaya ne.
Amma a jikinsa tambayoyi zai haifi tambayoyi watakila shida ko bakwai.
Wato da a samu rassan tambayoyi.
Eh, sai ya ce meye? Na ce menene sharuɗan yanka ne? Yanka dabba.
Ka tambaye shi.
Ko tsuntsu, me sharaɗin yanka ne? Ai kun san duk abin duniya yana da sharaɗi, suka ce min eh.
Wajen yankawa.
Eh, duk ko meye ma ai ala sharaɗi ne.
Kwarai da gaske.
Sai na ce to meye sharaɗin yanka? Sai wannan a cikinsu, wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan. Sai na ce in ba ku shina ba, ni in maku fatawan.
Ka ba da amsa.
Eh, Alhaji Audu ya ce ba mu. Allah ya ji kansa. Sai na ce ni na farko babu balaga a yanka. Bari in muku sharha kamun mu zo zahiri. Ba yaro zai yanka dabba yadda ake yankawa, ya yi bismillah ya yanka, a ce bai balaga ba, ba za a ci ba. Babu shi.
Baya cikin sharaɗi.
Babu maganar tsarki. Kana kwance da janaba a jikinka, sai aka ce maza wuƙa, maza wuƙa, ba za ka ce sai ka yi wanka ka je ka yanka ba. Kuma ba za ka yanka wani ya ce ai da janaba ba zai ci ba. Babu a cikin sharaɗi. Na ce kuma babu namiji ba mace.
Wajen yanka.
Wajen yanka. Ba balaga a wajen yanka. Na ce yaro in ya iya bismillahi kuma zai yanka yanda ake so, ba za a ce bai balaga ba ya yanka ba za a ci ba. Babu wannan. Mace in ta iya yanka yadda aka ce za ta ce bismillah ta yanka, za a ci. Kuma ko da tana jinin haila ne, ba za a ce ai ba ta da tsarki ta yanka ba za a ci ba. Na ce babu wannan. Bukata na farko. Na ƙarshe na bakwai, an ce ahlil kitabi. Kirista yanzu ake faɗa ku?
Wato Kiristoci.
Eh, in ya ce bismillahi ya yanka dabba, ya ce mu ci abincin ahlil kitabi, su ma su ci namu. Na ce bakwai ɗin kenan.
Ka ba su waɗannan amsoshi.
Eh, suka yi shiru, sai shi babanmu Alhaji Audu Mai Auduga.
Marigayi.
Eh, Allah ya ji ƙayinsa. Sai ya ce mun Sarkin Ƙofa, lokacin sarauta na Sarkin Ƙofa.
Ƙwarai da gaske.
Sarkin Ƙofa, ce na'am. Ya ce ka san na yi ƙungiyoyi a duniya masu yawa? Na ce eh. Ya ce ban taɓa ƙungiya mai wahala irin wannan ƙungiya ba.
Wato ƙungiyar Izala.
Eh.
A wannan lokacin.
Eh, ya ce ban taɓa ƙungiya mai wuyan wahala irin wannan ƙungiya ba. To sai ya ƙara kuma ya ce amma ku gode wa Allah da muke ciki, da ba mu ciki kuma ba a san yadda su yi da ku ba. Sai na ce a'udhu billahi. Na ce don Allah ka fita yau mu ga abin da Izala za ta yi da mu.
Ka gaya masa.
Eh, na ce don Allah yau ka ce ka bari mu ga me za su yi da mu a Bauchi.